Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Alƙalami TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da asuba Ahmad ne ya fara farka, ya buɗe idonsa da ƙyar saboda nauyin da suka yi mishi na rashin samun isasshen bacci. Ummu Rumana na kanannaɗe a jikinsa, sai dai su duka zazzaɓin ya sauka. Wayarsa ya lalubo ƙasan fulo ya kunna fitilar, gaba ɗaya ɗakin ya gauraye da haske. Ya shafa kan Ummu Rumana da ke lafiya a jikinsa. Komai daren jiya ne yake dawo masa. Ya sauke sassanyen numfashi yana faɗin, "Allah ya miki albarka." Cikin rashin son ya tashe ta, ya ƙoƙarin zame ta daga jikinsa. Ta kwa sake riƙe shi don sanyin da take ji ba ta so ya rabu da ita. Murmushi ya sauke a hankali tare da busa mata wucin cikin kunnenta. Ganin fa da gaske ba tashin za ta yi ba, sai ya kai bakinsa wajen kunnenta ya fara magana. "Ummu Rumana, ki bar yayanki ya tashi, lokacin sallah ya yi." Sarai Ummu Rumana ta ji maganar Ahmad cikin kunnenta, dan tun da ya kunna fitilar ta farka, amma kunya ta hana ta koda motsin da zai gane. Sake shige mishi jiki tai tana faɗin, "A'a, in ko to ai na san maganin ki." Kafin ya kai ƙarshe ta yi azamar raba jikinta da nashi, ta matsa baya tana juya mishi baya. Sosai abin ya bashi dariya, don haka ya murmushin da har take jiyo sautinsa. Bargon ya yaye, ya zura ƙafarsa ƙasa da faɗin, "Matsoraciya, ai da kin tsaya." Ita dai bata ko motsa ba har ya buɗe ɗakin ya fita bayan ya zura doguwar riga. Har lokacin ana ɗan yayyafi, shi yasa Ahmad da ya yi alwalar sai ya dawo ɗaki. "Wai ba za ki tashi ba?" Ya yi maganar idonsa a kan Ummu Rumana da har yanzu take naɗe a kan gado. Ita duk wayonta sai ya tafi sallah za ta tashi, amma jin ya dawo ɗakin ya ba ta tabbacin a nan zai yi sallar shi ma. Tashi ta da ƙyar don har yanzu gaɓɓanta ciwo suke mata. Ko kallon sashin da yake tsaye ba ta yi ba, shi ko yana tsaye sai binta yake da kallo saboda ganin yadda take tafiya. Duk da ya lura da ɗimbin jarumtar da take son nunawa don ganin tafiyar ta koma daidai. Sai da ta fice ne ya sauke ajiyar zuciya yana lumshe idonsa da buɗewa lokaci guda. Cikin dauriya da ƙarfafa kan take taku saboda ruwan da aka sha, don ma tsakar gidan nasu duk siminti ne. Alwala ita ma ta bayan ta shiga bayi ta fito. Lokacin da ta dawo ɗakin yana zaune yana jiranta. Miƙewa ya yi idonsa a kanta, ita kuwa ta ƙi yarda ta kalli inda yake. Bai ce da ita komai ba har ta kimtsa ta zo inda yake, tunda ta ga alamar jiranta yake, ya ja su sallar. Hakan kuwa aka yi, ja suka sallaci asubahi.
Ko da suka idar da sallah, Rumana bata motsa ba, tana zaune a bayansa. Zamansa ya gyara, ya jingina da jikin gadon yana fuskantar da, sai dai bai ce komai ba, kallonta kawai yake kamar TV. Cikin in'ina ta ce, "Ya ina kwana, ya gajiyar tafiya?" Guntun murmushi yana ɗora dukkan hannayensa saman gadon cikin miƙar da su, har sannan kuma idonsa yana kanta. "Lafiya lau amarya, ya ƙoƙari?" Shiru ta yi don bata fahimci ƙoƙarin me ta yi ba. Ya sauke hannayensa da ke kan gado ya ɗago haɓarta ya ce, "Kalli ni nan." Dolenta ta ɗago saboda ganin babu wasa ya yi magana. Ta kafe shi da idanuwansa. "Baki ya mutu ne?" Ya yi maganar yana matso da fuskarsa dab da tata. Ita kam ta rasa ya za ta da ya Ahmad. Shi wai bai san kunyarsa take ji ba. Tun daga dawowarsa jiya ya koma mata tamkar ba shi ba. Iskar da ya busa mata saman ido ya sa ta lumshe su sosai, tsigar jikinta ta tashi. Ya ja ta gaba ɗaya jikinsa ya cire mata hijabin tare da faɗin, "Yaya jikin?" Baki da ɗan kumburo masa kaɗan da faɗin, "Ni dai lafiya ta lau fa yaya." "O Allah, to shikenan, bari a maimaita." A zabure ta ce, "Me ya Ahmad?" Wanda ta yi maganar hawaye yana zubowa lokaci ɗaya saman kumatunta ne ya saka shi dariya. Ya ja hancinta kaɗan tare da dungure mata kai ya ce, "Mai raki kawai. Ya isa haka to, ya kamata mu je mu kwanta a rama baccin nan. Dan shi bacci idan ba a rama shi ba sai ya haddasa ciwon kai." Da ƙyar Rumana ta bar jikinsa ta miƙe, ba ta yarda ta kalle shi ba, ta je ta haye gadon ta kwanta.
Shi ma da yake binta da kallo tashi ya cire rigarsa ya hau gadon. Kwanciya suka yi aka babu jimawa bacci ya awon gaba da su. Ba su farka ba har kusan 10, har lokacin kuma dai garin ana yayyafi irin yaf-yaf ɗin nan. Hakan ya sa garin ɗaukar shiru, kowa yana cikin ɗakinsa. Sai irin su Maman Amatullahi 'yan gutsuri-tsoma da ake yawan leƙa waje a ga wa zai fara fitowa. Dan ita duk da yayyafin nan da ake tuni mijinta ya bar gidan. Kausar ma da ke fama da ciki kusan 9 ta fito ɗora masa abin kari. A nan ne suka haɗu da Maman Amatullah. Wai su waɗannan ba za su tashi ba ne? Garin Allah ya waye amma ƙofa a garƙame. Dariya Kausar da ke sauraron Maman Amatullah ta tana gyara buhun ledar da ta ɗora saman kanta saboda kar yayyafi ya jiƙa ta. Ta ce ke ko sai an nuna mana fa miji ya dawo jiya. Baki Maman Amatullah ta taɓe ta ce sai ka ce wata tsiya mijinki iya yi mata. Kausar ta sake yin dariya tana juya shayin a kofi mai zurfi. Ko bai yi ba ai ya ɗan yi abin da zai rage zafi. Wallahi ni idan ni ce tuni zan tona maka asiri na kashe auren. Ban ga amfanin namiji gare ni bai iya taɓuka min komai ba. Ai ko ganga ba ta son ajiya, burinta kullum a kaɗa ta ta bada sauti. Balle ni da ƙuruciyata da komai. Ke kika san dokar ai, cewar Maman Amatullah tana hararar ƙofar ɗakin su Ummu Rumana da basu san anai ba. Rumana ce ta fara tashi ta janye jikinta da ya mata nauyi da ƙyar daga gefen Ahmad ta sauko. Baccinsa yake sosai don haka bai ji saukowarta ba. Ƙofar ta buɗe ta fita bayan ta cika buta da ruwan zafin da ya ajiye a filas, ta fita da brush a hannu. Tsakar gidan babu kowa nan sun gaji da leke-leken sun zauna a waje ɗaya. Har ta yi brush ɗinta ta je bayi ta yi tsarki sosai ta fito babu wanda ta gani. Ta ji daɗin hakan kuwa. Dan sai ta ji kamar an mata gafara. Ɗakin ta koma ta maido risho bakin ƙofa daga ciki ta kunna domin nema musu abin kari. Tana cikin juya ruwa a filas Ahmad ya farka shi ma. Laluba ya ko zai ji ta sai ya ji wayan. Ya buɗe idonsa yana tashi zaune, ganin tana aiki sai ya ɗan ji sanyi a ransa. Bata yarda ta kalle shi ba har ya sauko a gadon ya ɗauki burush da buta ya fita. Bai ce da ita komai ba. Lokacin da ya dawo har ta gama kwashe ruwan ta kashe risho ɗin daga bakin ƙofar, ya miƙo mata butar ya ajiye ya juya ya fita. Ganin hakan ne ya saka Rumana ƙoƙarin fara gyaran ɗakin. Da yake aikin ba wani mai yawa ba ne, nan da nan ta kammala. Tana shara Ahmad ya dawo riƙe da leda ƙarama a hannunsa. Matsa masa ta ya shige, ita kuma ta fita da sharar waje. Ko da ta dawo sai ta iske yana fito da kayan ti daga jakar da ya zo da ita. Bata ce komai ba ta kawo kofuna, ƙamshin ƙwai soyayye duk ya gauraye ɗakin. A ledar nan akwai bired, ya yi maganar yana ci gaba da maida kayan da ya fito daga jakar. Cikin sanyin murya Rumana ta amsa da to. Bayan ya kammala zama ya zo ya yi da taimakonsa ta haɗa musu shayi. Ita dai duk ta ƙi yarda su haɗa ido, duk da shi Ahmad yana ta buƙatar hakan. A takure ta wannan kari har suka kammala ta tattare komai ta fita da wanke-wanken. Shi kuma ya ɗibi ruwan wanka ya sirka da wanda ta zuba a filas ɗin ya nufi bayi. Tana bakin rijiya ya wuce, hakan ya sa ta bi shi da kallo. Dan bata san zai yi wankan ba ai da ta ɗora ruwan ta kai masa. A lokacin ne Kausar ta fito daga ɗakinta, sai da ta Rumana ta juya mata baya kafin ta ƙaraso tana ‘yar dariya. O ni su amarya, an yi bulun buƙui a ɗaki saboda yau oga ya dawo. Murmushi kawai Rumana ta yi ba tare da ta bata amsa ba, ta ce ina kwana. Nan ma sai da Kausar ta harare ta ta wutsiyar ido sannan ta amsa. Zuwa yanzu garin ya yi dab babu yayyafin sai wani ɗan hasken rana da ya fara haske garin. Kausar dama ta samo Rumana ba biye mata za ta yi su yi surutu ba, amma sai ƙoƙarin jinta take da hira. Mama Amatullahi da ta jiyo motsin sai ga ta wuf ta fito daga ɗaki tamkar an jefo ta. Ita ma Rumana gaida ta tai. Ta tambaye ta ya lafiyar yaran. Mama Amatullah ta amsa suna gulmar Rumana da ido ita da Kausar. A haka Ahmad ya zo zai shige suka gaishe shi. Amsa ya yi kawai ba tare da ko kallon su ba ya shige ɗaki. Suna ta surutun su, ita dai Rumana na wanke-wankenta. Tana kammalawa kuma ta miƙe ta bar musu wajen.
Da tabbacin Ahmad ya gama shiryawa ta shiga ɗakin, sai kuma ta iske saɓanin hakan, ya dai gama shafa mai, ya sa singileti da boxer, yana kwance a gado, ƙafafuwansa a ƙasa. Shigowarta ce ta saka shi buɗe idonsa ya zuba mata, yayin da ita kuma duk ta duburburce tana neman juyawa za ta koma saboda yanda ta gan shi. Katse ta yi da faɗin, "Zo nan." Tamkar za ta fasa ihu haka ta ji ta matso, shi kuma yana tashi zaune sosai. Saurin riƙo hannuwanta ya ganin tana neman durƙusawa. "Ke wai na zama surukinki ne?" Ya yi maganar yana ɗora ta saman cinyarsa. Kanta ta girgiza masa ya ce, "Magana da baki nake so." Da ƙyar ta ce, "A'a, yi mana, ba gashi ba kya son kallo na ba? Idan ina ɗakin nan duk sai ki bi ki takura kanki." "To ka yi haƙuri, ba zan sake ba." "In ma ban yi haƙuri ba ya zan yi, Rumana? Kin ga, tashi na gwada ki na je shago na ɗan sama miki kayan da zaki je wajen biki gobe. Yau dai ki kwanta ki huta." Idanuwan da suka ciko da ƙwalla don ta saka ran zai bar ta ta je yau ɗin. Da yar shagwaɓa ta ce, "Amma yaya, me yasa ba zan fara zuwa tun yau ba?" Kallon ta kawai ya tsaya yi kamar zai share ta, sai kuma ya ce, "Goben ma na ga dama sai in ce ba za ki je ba." Bakinta ta za ta tsuke, ba ta sake koda tari ba. Ya miƙar da ita daga cinyar tasa, shi ma ya miƙe. Tab ya ɗauka ya zo gabanta ya tsaya. Karon farko da zai gwada ta. Dan idan zai musu ɗinki hakan bata taɓa faruwa ba. Dan baya gwada sai dai ya ce su kawo kayan su yayi amfani da shi. Salon da ake gwada ɗinkin ya saka tsigar jikin Rumana take tashi. Bata dai yarda ta motsa ba saboda yanda ya haɗe fuska. Ta san dai haushin maganar biki ce da ta yi. Ita ma sai da ta furta ne ta ga wautarta. Yana yi yana rubuta har ya kammala, ya ɗauki kayansa ya saka sabuwar shadda ce mai kyau, kalar ruwan sararin samaniya. Duk da ba mai tsada ba ce, ta yi bala'in yi mashi kyau, ga ɗinkin ya zauna ɗan cikin kyakkyawar surarsa. Ainihin kyansa ya fito. Ga askin da ya shi ma mai kyau ya ƙara wa fuskarsa kyau. Kasumbar da ya ajiye ta fito da taswirar nutsatsiyar fuskar tasa. A ɗan kunyace ta fara kallonsa ta ɗanyi, sai ya nuna mata jikinsa alamar ta saka masa turaren da ya miƙa mata. A ɗan kunyace ta fara fesa masa, amma kanta a sunkuye ko kallon shi ba ta yi.
Kamo hannuwanta ya ce, "Kina ji na?" Kanta ta ɗaga masa, sai kuma ta yi saurin cewa i saboda tuno gargaɗinsa. Ya murza hannuwanta yana ci gaba da faɗin, "Ki kwanta ki huta, ban ce ki je cikin matan nan ki zauna ba. Zan aiko Abubakar ya kawo miki abin da za ki ci. Sannan abin da ya faru tsakanina da ke sirrinmu ne, ko da wasa na ji bakinki ya ba wani labari, ko da su Fa'iza ne, ba za ki ji daɗi ba, ki kama bakinki." Cikin rawar murya Rumana ta ce, "To yaya, insha Allahu zan kiyaye." Good, ya faɗa yana miƙewa. Matso ta ya jikinsa ya rungume yana sumbatar kanta da shafa bayanta. A hankali ya furta, "Allah ya miki albarka." Rumana da ke lafa a jikinsa tana shakar kamshinsa ta amsa da amin a cikin zuciyarta. Tana ƙoƙarin maida ƙwallar da suka ciko idonta. Ɗago kanta ya kama fuskarta ya saka cikin hannuwansa yana kallonta. Ganin ta ƙi kallonsa ne ya ce, "Madam, a ɗago a kalle ni mana." Kunya ce ta kama ta ta sake sunkuyar da kanta. Baƙar ledar da ya ajiye gefenta Habiba ya ɗauka yana faɗin, "Sai na dawo, me zan zo miki da shi?" "Ba komai yaya." Kada kansa yana nufar ƙofar bayan ya zura takalmansa baƙaƙe a ƙafa. "Shikenan, sai na dawo. Ka gaida su, Allah ya tsare." Amin, ya faɗa yana ɗaga labulen ya fice. Kausar da Maman Amatullah da har yanzu suna inda Rumana ta bar suna gulmarta. Duk suka zuba masa ido a kaikaice har ya fice, kowacce da abin da take sakawa a ranta. Shi ko bai ma san suna ba don ba su ishe shi kallo ba. Yana fita Ummu Rumana ko bakin gado ta zauna tana sauke numfashi a hankali da ɗan murmushi. Yanzu kam ta yarda yaya Ahmad nata ne ba na yaya Samina ba kamar yadda kowa ke faɗa a baya. Abin da bata taɓa kawowa ba ko da a mafarki. Allah kenan mai tsara yanda ya so ga kuma wanda ya so. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.